Yana da kyau a ce an bata lokaci ta ɗan dawo hayyacinta, sannan sai a tambaye ta. Abin da sa kika ji ban yi mata magana ba kenan.
To haka da mu dinga zama da baƙuwar da ba mu san halinta ba har zuwa tsawon wani lokaci?
Eh, ai idan kika lura, gaggawa aikin sheɗan ne. Idan muka ce za mu yi mata tambaya cikin garaje, to ina tabbatar miki da cewa ba za mu sami yadda muke so ba, amma in muka bata lokaci ta nutsu, za mu sha mamaki.
To shikenan.
Ki kira ta dai ta ci abinci ko?
To. Au. Ga ta nan ma. Tun da na ji ina ta miki noki. Ina ta miki nokin ki fito ki ci abinci. Daga shi ko dai bacci kike?
Mm. Na kwantar da yarinyar ne sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Ina wuni?
Lafiya lau. Ki daure ki ci abinci, kin ji?
Malama. Malama, ba ki ji ba. Ba ki ji ba. Ya gari? Na gani ne ina so zan ɗauka.
Me za ka ɗauka?
Ko ba sana'ar kika fito ba ne?
Sana'a a kanta ne.
To shi ne na ce na gani ina so zan ɗauka. Ko baki fansar ba?
Ka san doki sai ya ga mai bashi abinci yake haniniya.
Ni kuma sani na da doki baya raina ubangidansa ko da kuwa a tirkensa ikwana. Domin dole shi zai bashi abinci. Ko dan kin ganni a ƙasa, Hajiya, baki ganni a kwano ba. Ya kike raina ƙurata ne? Me kika fito nema ne? Ba kuɗi ba? Ina da su.
Ka yi haƙuri. Ka san haka halin sana'ar tamu take.
Oh, ba wani ba komai wallahi. Ai tsakanin mai siye da mai siyarwa ai dama sai an yi haƙuri. Ba wani matsala. Ma iya tafiya? To bismillah. Ga masaukin nan. Saboda haka sai ki duba komai a nan.
Kai malam. Ya na ga haka? Ya ka ɗauko ni akan sana'ata. Na zo inda ya kamata in ci kasuwa. Za ka juya min baya.
Au. Na fa manta. Ashe ban gaya miki sharaɗina na ɗauko kwanan gida ba ko? To ni na ɗauko kwanan gida ne tsawon wata guda. Kuma a wata ɗayan nan, saboda haka duba ƙarƙashin matashin can. Abin da kika gani naki ne.
Wayannan kuɗaɗen da kika gani iya na yau ne kawai, banda na gobe, banda na jibi, banda na gata. Kuma in kin ba a hankali za ki more ni, za ki ci arziki sosai in na gaya miki sharaɗin da ya sa na ɗauko ki. Saboda haka ki sha sha'aninki.
To, ni zan zo ce ba dan na makara.
Oh, Allah ya bada sa'a. Amma na faɗa maka yau zan je gidan kakan gaishe su ko?
A ba damuwa. Ki gaida ita in kika ci. Sai na dawo.
Baka damu da harkar da take gabana ba, harkar gabanka kawai kake yi. Haka kullum zaka tafi da safe, haka sai dare zaka dawo, yanda ka dawo da daddare haka gari zai waye. Harkar gabanka kawai kake, baka damu da harkata ba.
Yi haƙuri da farko. Wato yaƙin da yake gabana a wannan garin shi ne ya sa ba na ganin komai kuma ba zan iya kula komai ba.
Wannan wani irin yaƙi ne?
Ki yi haƙuri. Zan sanar da ke in yiwuwan hakan ta yiwu. Amma yanzu na san dai duk buƙatarki ba ta fice ta abu ɗaya ba.
Duba cikin durowa. Na ajiye miki 50,000.
50,000.
Eh, sai ki ɗauka ki ɗan rage kan dawo.
Yawa sani. Aisha ba ta nan ne?
Ai har yanzu bata dawo ba.
Ba ta dawo ba. Kuma gashi na ga dare na neman yi. Wai ta kuma kashi. A yawa, akwai tambayar da nake so miki dama. Shin kin samu lokaci kun zauna kin bawa Aisha labarinki? Habiba, ya kamata ki san cewa ba kowa ba ne zai yadda bai san asalinka ba. Ka zo gurin shi ya karɓe ka hannu biyu ka zauna tare da shi har na tsawon watanni. Sannan kuma kin haihu. Ai muna da hakki mu san shin waye uban wannan ya da kika haifa. Ko kuwa? Me ne kuma na kuka? Habiba. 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 Kinga, ki daina wannan kuka. Kin ji? Kar wani ya ɗauka cewa wani abu ne mi.
Yau lafiya dalin ya zo gida da sauri haka?
Kinga, idan Allah ki rufe bakin ki rufa min asiri.
Allah ba zai rufa maka asiri ba tunda kai azzalimi ne. Kuma duk asirinka daga da yake binne sai ya dinga tonowa. Tunda na zo na ga jakanka a falo a daidai wannan lokacin da baka saba zuwa gida ba, jikina bani akwai wani abu.
Aisha, Aisha. Haba, Aisha. Bai kamata a ce kishi ya rufe miki ido kin zarge ni da irin wannan abun ba, wanda ke kamata a ce kin shaida halina. Bai kamata ki jefe ni da mummunan abu na tsakanin ma'aurata ba.
Har kana da kalmomin da zaka min irin wa'annan tambayoyi? Har kana da kwarjinin da zaka tsaya a gabana kana furta min irin wannan kalamu na rarrashi? Baka cancanta ba. Tabbas sai yau na yadda cewa namiji ba dan goyo ba ne. Duk irin ƙaunar da kake mishi sai ya ci amananka.
Aisha, dan Allah ki bani hankalinki, ki fahimci gaskiya al'amarin nan. Ki saurara ki ji shin menene dalilin da yasa na je ɗakin ta.
Baran gamsu da duk abin da zaka faɗa min ba. Abin da kunnuwa na suka jiye min, idanuwa na suka gane min, sun ishe ni shaida. Don haka ka fita ka bar min ɗakina ko kuwa fitan bar maka ɗakin nan.
Kinga, eh, ki saurare ni. Ki ji abin Aisha, Aisha, Aisha.
Wato Alhaji Dauda.
Na'am.
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Harka da 'yan sanda ba harkar da zaka tayar da hankali ba ce. Mu sai mun ga gaskiyar al'amari muke tabbatar da shi.
Wannan bincike da kake gani, bincike ne da dole duk wanda yake da alaka da Alhaji sai mun yi bincike a kansa.
Yanzu menene makoman wannan yarinya? Ka san rashin ganinta tashi hankali ne a wurinmu.
Ai ba ku kaɗai ba, har mu kanmu ma'aikata, samun wannan yarinya sauƙi ne a gare mu, da mun same ta bincike ya ƙare. Yanzu ma Kamalu muke jira kawai, idan ya zo mu ɗauki statement ɗinsa domin mu ji abubuwan da za su fito daga bakinsa.
Ni dai ina roƙon ku yallaɓai da ku nemo min 'yata duk inda ta shiga.
Ai Alhaji Dauda, wannan yarinya in a ce ta kai ƙasar China saboda nisa, har idan muka san a nan take, da ta mun je mun taho da ita. Domin ina gaya maka, in muka same ta mu ma sauƙi ne a gare mu.
Yallaɓai, na lura gaba ɗaya yarinyar nan idan ku akan ta yake.
Ba haka ba ne ba. Abin da yake faruwa, har yanzu binciken mu abin da ya tabbatar mana hannun yarinyar nan shine akan wannan laifin. Amma shawarar nake so in baku, da mu da ku gaba ɗaya mu je mu yi addu'a don ku hankalin ku ya kwanta, mu ma kuma mu kama wani aikin.
Allah ya kyauta.
Ya na ga kina kallo na ne kamar baki taɓa gani na ba?
Sai dai sha lemu ka ji easy. Ka ji easy. Ka san me? Ina mamakin yadda ka bani kulawa. Ban yi tunanin za ka iya riƙe mace kamata ba.
Ko me yasa?
Ka san ni? Mace ce mai son tarairaya da rarrashi haɗe da jin daɗi. Kuma sai na samu.
Gaskiya ne. Ai na ga alama tun farkon haɗuwar mu da ke. Na fuskanci haka.
Ya kamata ka ci gaba da bani labarin assignment ɗin da ka ce za ka bani. Domin nan wuri ne na sirri daga ni sai kai, ya kamata ka bani wannan labarin.
Ko?
Of course.
To shi kenan.
My one.
Aisha, ya ban ga breakfast ɗin ba? Kin san kusa nake yin sauri in fita da wuri.
Ban yi ba kuma ban ga dama ba kuma ba zan yi ba.
Wannan ai sabuwar ɗabi'a ce. Bata kamace ki ba, ba haka halin keken.
Kai ka so min da kanka da kanka. Kuma ka mun huɗu ba shine yanzu nake amfani da shi a kanka.
Wai har yanzu wannan magana bata wuce a gurin ki ba? Ya kamata fa ki sawa zuciyarki da salama, ki yafa zuciyarki ruwa.
Matukar Habiba bata bar gidan nan ba, wannan magana ba zai wuce ba. Kuma kai ba za ka gane ba har sai na kashe ta, na kashe ƴar tukun za ka fahimce ni.
Kina cikin hayyacin ki irin wannan magana kuwa?
Ina cikin hayyaci. Ai da na haukace baka saka musu kusa da inda nake.
Shikenan, ki kashe ta, ki kashe yadda ta haifa. Ki gani ko za a ƙyale ki. Barin gidan nan ba yanzu ba, na gaya miki.
Dan Allah ki haƙuri. Ki rufa min asiri. Ya ta mare ya ce. Bata san komai akai ba, gara ni ki kashe ni in ya so ita rayu.
Ke! Mene yin magiya? Zan kashe ta sannan in dawo ke ma in kashe ki.